Zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Baban DJ, ku ne a tafe?
Mu ne.
Marabanku da zuwa.
Wallahi mu ne.
Ikon Allah.
Mun same ku lafiya?
A lafiya, kalau alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Madalla, madalla.
Wai DJ ce ta girma haka?
DJ ce wallahi. Kin ganta dai.
DJ an zama ɗan mata ta kawo kayan da ta yaki.
Mun sha ruwa muke. Me haka? Zan mazga miki mari.
A'a, ƙyale ta. Ƙyale ta. Ai ka san bar da bakunta tukuni.
Ke me yasa baki da hankali ne? Uwarki ce ba.
Kai sannu sannu ku zauna. Ku zauna ku huta. A ƙarasa abinci sai ku ci sannu.
Yo Allah.
Zo ki zauna a nan.
Mara kunya banza, mara kunya wofi.
Ajiye takalmin to. Dije 'yan mata.
Muna ta neman ki, muna ta neman ki. Can tsohon gidan muka wuce. Da ƙyar da gumin goshi. Muka samu aka kawo mu gidan nan.
Ai na san cewa duk wanda ya je can gidan ya neman mu to lallai za a nuno masa nan, ba za a rasa wanda zai.
Wallahi tallahi.
Sannun ku da hanya.
Yawa sannu.
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau, mun same ku lafiya?
A lafiya lau. Dijan gala ta mai gari, ba auren talaka ba. Dije an zama 'yan mata.
Kin ga Dije ne.
Na ganta tubarkalla.
Masharuwa magirbi.
Kwarai da gaske.
Ya Indo? A'a. Ashe haka aka samu ci gaba? Haka arziki ya yalwata ya wadata. Ka duba gidan nan.
To alhamdulillah.
Allah ƙara arziki. Amma gidan nan ya yi kyau. Yaushe za mu gane gidan nan? Allah ƙara arziki.
Amin ya Allah.
Wuri ya yi kyau wallahi. Yanzu yaya Indo, saboda Allah haka zaman duniya haka yayi. Tun fa da aka yi bikin Tajo yau wacce shekara ɗaya da wata ina ga kusan 6 kenan. Ba mu ƙara ganin ki a karkarar nan ba.
Haka ne. To amma duba da yanayin rayuwa abubuwan da ba a cewa komai. Sannan kuma na fa sha jiya. Na jima a asibiti a kwance.
Amma saboda Allah yaya Indo, ki yi jinya ba ki sanan mana ba. Ko yaron nan Sham, ai ya kamata ki tura mana. Haba yaya, wannan irin zumunci ne wannan dan Allah dan Allah.
Yanzu dai duk ayi haƙuri a bar wannan magana. Bari ku ci abinci tukunna. In ya so sai mu yi maganganun a nutse.
To, ai zumuncin ne na ga gaba ɗaya yana tafiyar ɗungushe.
Mata. To waye zai ɗauka takalmin a nan ki ajiye shi a nan mana. Haba.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Ai na faɗa miki tunda muka haɗu da shi, shi ma ya sha jinin jikinsa ko kallon fuskata baya sanyi.
Ko kuma ƙila ke ce baki gano koyayyen sirrinsa ba.
Ban gane inda kika dosa ba.
Kada ki damu da inda na dosa, ki damu da inda Aminu ya dosa domin shi ne babban al'amarin da ya kamata ki sa a gaba. Har yanzu Aminu bai daina son Finat ba, kuma har yanzu yana da daman da zai iya samunta, yayin da ke kuma za ki tashi da takaici biyu.
Takaici biyu? Kamar yaya?
Kamar yadda suke a zahirance. Na farko kin ɗauki tsawon lokaci kina son Aminu Sale son da bai taɓa miki wata rana ba. Takaici biyu, kin nema wata maganin da wani wahalalle yake shoɓar romarsa. Kuma babu ta yadda za a karya asirin. Yayin da shi Aminu yake rayuwarsa ba tare da barazanar ki ba.
Kuma fa haka ne, amma waccan ƙaddarar tawa na faɗa miki Rumaisa ce ta raka ni gurin malamin.
Eh na sani, kuma dole ki fita sabgansa. Ba za ki sake zuwa gurin wani malami domin ya raba ki da shi ba. Duk inda za ki je, za ki je ne a zaburo miki zuciyar Aminu Sale ya daina son Finat.
Amma yanzu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da zama.
Sannu.
Yawwa sannu.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba.
Assalamu alaikum.
La la la. Wannan ya kauye ce a gidanmu.
Ai ba ɗan ƙauye ɗaya sai dai dubu.
Kika ga cokali, ki sa cokali ki ci mana.
Haka ne niyya.
Ai ko wallahi ba za ki ci abincin ba.
Haba DJ.
Bi ga abin da yake min ba shi ma.
Wannan ai kazanta ce na baki ba kika da shi cikin abincin.
Yar ƙauye.
Ɗan binni.
Lafiya Sadi ka shigo? Kana ta kira na wannan kiran ina kwance ina bacci, me yake faruwa ne?
Wai dama abin da ya kawo ki kenan?
Kaman yaya abin da ya kawo ni kenan?
Me haɗin ki da magana aure zaki je ga malam? Eh?
Ha. To ni gani ne cewa kai baka mai da hankali akan maganar ba. Ni kuma so nake idan Allah ya tabbatar da al'amarin nan a haɗa auren nan da Nasarar.
Kina da rufe baki da Allah. Ke zaki tsare da za a yi ko ni?
To ai dukkan mu na ga muna da iko da ita ne ko?
To wallahi baki isa ba.
Yau na ga sarautar Allah. Daga kan magana aure shi kenan sai ka rinka tada jijiyoyin wuya in dai ba wani abu kake kullawa ba.
Wani abu nake kullawa. To bari ki ji in ga miki. Ki cire hannunki daga cikin maganar nan. Idan ba haka ba za mu mugun sabawa ni da ke wallahi.
Ako sai dai a saba din.
Kai, kai. Wato komai dai komai nufin Allah ne. Na ma rasa ta yadda za a yi na ba baba haƙuri.
Haba, yaya ai shi ma ya san ba a hankalinka kai ba.
Gaskiya ne. Wai amma Muhibbatu wai irin na yi abubuwa da yawa ne na rashin mutunci ko mene?
Yayi kenan abin da ya faru kawai da ya riga ya wuce.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Mustapha.
Na, gogo.
Tunda malam ɗin bai zo ba har yanzu, ya kamata ka je ka yi cefa ne.
To shikenan.
Haba gogo dan Allah muna firan mu mai daɗi ki zo ki tashe shi.
A'a Muhibbatu bari. Mutanen nan so nake na gama da su lafiya yanzu. Duk laifuka na ni so nake in abin nan.
To in banda abinki ma in ba a je an yi cefa nan ba zancen za ku yi ta ci ne?
To shi ne.
Ba dole a yi abinci a ci ba?
Bari a je a karɓa.
Wurin Falali za ka je ka san kayan miya shi ya fi sauƙi. Wannan 200 ka ce ya maka haɗi kawai za ka ce. A ya haɗo maka komai da komai, wannan kuma ka siyo magi, wannan a mai.
Ok, ita albasar sai a haɗa da su albasar?
Duka in ka ba a Falali ka ce mishi injiniya ya san haɗin da yake yi daga gidan malam.
Albasa ta albasa ta naira wannan sai.
Allah alhamdulillah. Allah na gode maka da ka shirya min yaron nan. Allah ka bashi mata ta gari.
Haba gogo. Ni bai taɓa min wannan addu'an ba.
Muhabbatu, yanzu ke da kanki kike faɗa wannan magana tunda na haife ki fa nake miki addu'a.
Ai ba irin wannan addu'an ba. Addu'an da Allah zai bani miji na gari wanda zai zauna da ni a cikin halin da nake ciki.
Allah sarki Muhibbatu. Kulli yaumin da kike gani ine miki addu'a kuma insha Allahu mijinki zai zo kuma nagarin zaki samu in Allah ya da wanda zai tausaya miki.
Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna
Ibrahim Suleiman shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine shine yake bayani, tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da Nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo No. 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah.
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo, shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Ban yi tunanin rashin kimata ya kai in kira ki so ba adadi ki ɗaga ba. Sannan na jera kwanaki ina zuwa ki yarda mu haɗu.
Ai bana tunanin ina da kimar da har zaka damu dole sai mun haɗu.
Ikon Allah.
Mai yala ya sai jirgi.
Yanzu na ji na amsa laifina.
Ai baka aikata laifi ba ma bari ka amsa. Kuma ai zuciya ce take da damar nuna inda take son zama. Taka kuma har ta nuna inda ta fi sha'awar zama. Kaga kenan? Ba wani abun gabas ba ne idan na baka sarari.
Please Fina. Ki tsaya ki fahimce ni.
Idan baka manta ba, kai da kanka ka gaya min cewa ba yanzu kake da niyyar zaka fara soyayya ba.
Haka ne.
Amma sai kuma gashi kun yi nisan da har kun aje maganar aure. Wanda ba za ku iya riƙewa cikinku ba sai kun shelanta wa duniya. Ni kuma ya za ka yi da ni, ni da ka ajiye ni, wace irin bushewa kake so na yi?
Don Allah ki tsaya mu fahimci gaskiyar lamarin nan.
Babu gaskiyar da bata bayyana ba, Hisham. Na san na zaƙe da yawa wajen shiga al'amarinka. Amma insha Allahu zan daina.
Please Fina.
Please Hisham.
Na ji an ce rannan ka je gidan Safinatu ko? Kuma Salmai ta je ta samu malam akan magana auren ku. Bata san cewa ni ne nake da ikon ba da auren Safinatu ba, ba ita ba? Eh? To shi wanda ta je gurinsa matsayin kawu yake a gurinmu. Kaga ko idan dai har iyaye suna raye, babu wani da ya isa kaka na liƙe-liƙe ya ce zai ba da aure.
Baba, ina ganin fa ba ni ne na je ba. Saboda ni tun wancan ranar da na je ba mu samu haɗuwa da ita ba. Ban ƙara komawa ba.
Ba kai ka je ba? To waye je? Lallai akwai wata kutungwila da Salmi suke hada da Safinatu. Amma zan nuna musu cewa ba kowane gauta da ya sha rana ake magani da shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aka dawo?
Wallahi. Ai yaya Indo, ina faɗa miki bata ne.
Bata kuma?
Na kasa gane gidan. Hai maraya sai a hankali.
Ai mu ma nan ba da jimawa ba insha Allah za mu bar nan.
Ki ce za ku koma Neja kenan.
Neja kuma? A'a. Ai ba dai Neja ba gaskiya. Ai mu da Neja sai dai da yawo. Sai dai kuma wata ƙaddara ta Ubangiji.
Gaskiya ne. Yawwa, yaya Indo, daman lokaci nake so mu samu. Dama akwai magana da nake so mu akan yarinyar nan. Wallahi yaya Indo, gaba ɗaya mutane sun guji yarinyar nan. Na rasa dalilan da ya kawo haka.
Haka ne, to amma dai ko ma menene yake faruwa?
Baban Dije, kana ɗaya daga cikin wanda ka assasa faruwar haka. Domin a ce wai yarinya kamar Dije tana mace ba a isa a kwaɓe ta ba, ba a isa a harare ta ba, ballantana a dake ta. Ta ya za a yi ko mutum zai zo ya ɗaukan kara da kiyashi? Ai dole kowa ya guje ta. Ka bar ta kawai a sangarce?
Wallahi yaya, ina faɗa miki ina iya bakin ƙoƙarina. In da ke ta a jeji, in da ke ta a gona, in da ke ta a gida. Inda duka ne ike biyar da yaro, wallahi da Dije ta fi kowanne yaro biyuwa. Ke in takaita miki magana yaya. Na je wajen wani malami ya ce da ni ai wani baƙin aljani ne ya aure ta.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baban Dije, wai kana nufin har yanzu baka daina bin bokaye da malaman tsibbu ba? Har yanzu? Wato kana nan kana ta bin su sai sun kai ka sun baro ka ko?
To ya za a yi yaya Indo? Wata gaskiyar sai an je gurin sa.
Lallai. In ban da batan basira, wa ya gaya maka cewa akwai wani aljani da zai hana mace aure? In ba dai Allah ne ya kaddarta cewa ba za ta yi auren yanzu ba har ta koma gare shi. Wallahi ka kiyayi kanka, ka kiyayi bin malamai tsumbu da malaman tsumbu da bokaye, za su kai ka su baro. Ni na ɗauka ai tuntuni ka daina wannan harkar, ashe kana nan?
Yaya Indo, wallahi ba abin da nake buri illa in ga yarinyar nan ta yi aure.
In ban da batan basira, wa ya gaya maka cewa akwai wani aljani da zai hana mace aure? In ba dai Allah ne ya kaddarta cewa ba za ta yi auren yanzu ba har ta koma gare shi. Wallahi ka kiyayi kanka, ka kiyayi bin malamai tsumbu da malaman tsumbu da bokaye, za su kai ka su baro. Ni na ɗauka ai tuntuni ka daina wannan harkar, ashe kana nan?
To yanzu tana ina ne ma?
Tana can tana wanka.
To wallahi ina tabbatar miki Dije in ta shiga ban ɗaki, balle ta samu ban ɗaki irin na nan. Sai ta mu a ƙauye ma sai ta yi awa da awanni bata fito daga wanka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka.
Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Yawwa Muhabba. To ai sai ki koma ko tunda kin rako ni.
A'a, ni fa yaya Abu ba rako ka ne ba.
Ba rako ni kika yi ba. To in ba rako ni kika yi ba menene? Kin san dai ba zan tafi shago da ke ba. Ki ja min magana wajen baba ko?
Ni na ban ce zan bi ka shago ba, kawai dai na rasa yadda zan yi da shi ne a cikin zuciya.
Oh Muhabba. Wai me isa ba za ki sauƙaƙa wa zuciyarki akan wannan abun ba?
Ba zan iya cire Wallahi da zan iya da tun na yi.
Assalamu alaikum. To kin ga ni dai yanzu shago zan tafi. In ya so in na da duk magana da za mu yi sai mu abba kamata ku shiga gida. Kamata ku ji.
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba.
A'a.
Ɗari zaki ban kuɗi, ɗari zaki ban kin ban 200.
Nawa kake nufin ka kawo nan gurin?
400.
400 kuma? Duk wani ɗan napep ɗin da yake yawo a garin nan ya san 200 ake ɗauka.
Mai yana tsada, mai yana tsada. Duwa nan wannan man da ake yi ko sai mu ɗauko ki a 200, a zan ɗauko ki a 200.
To kai baka isa in ƙara maka wani kuɗin ba.
Gaskiya sai kin ƙara mun, gaskiya ba zan karɓi 200 ba.
A'a.
Kai. Kai. A ba ta kuɗinta. Ba ka ji ne?
Kai, don Allah ka daina dukansa, hakkinsa ne fa.
Ko hakkinsa ne ya ba ta kuɗinta. Allah ware. In na ƙara ganin ka anan, in na ƙara ganin ka anan unguwar. Billahi lazi ko nan layin na ƙara gani ka shigo ka tsartawa da yau. Billahi sai na sare maka hannu. Ka ji abin da na gaya ma? Ware Allah.
Amma mama.
So nawa ne duk wasu burukanka da kake so na cika maka?
Mama ai so ba adadi.
So nawa ne maka zaɓi mafi inganci?
Mama so ba adadi.
Ka san alaƙata da Sabi'u?
Ƙwarai da gaske. Ganin ki ne uwa ɗaya uba ɗaya.
Sabi'u yana cikin damuwa. Me ya kamata mu masa?
Idan muna da halin da za mu cire shi daga cikin damuwa.
Sabi'u yana son ya aure da Dije, amma abin ya gagara. To wannan shi ne babban burinsa a yanzu. Ni kuma a matsayina na 'yar uwarsa, kuma wacce na isa, na yanke hukuncin zan haɗa ku aure da Dije.
Dije kuma ma?
Menene kake kira?
Ba ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala daga.
Koma ɗaki.
A'a ni mama ƙyale ni fa ba a kira na sai na ji ba asi. Kai ba shi ko tara ko na ci ban baka ba.
Ki dalla wuce ki ba mutane guri.
Cewa ne fa ki koma ɗaki Dije, ko ban isa ba?
Kan billa ni kake gaya wannan maganar?
Dije, ba ki ji me nace ba ki koma ɗaki ko ban isa ba ne?
Hakka nuna min ƙarfi ni da nake cin tuwon da ana fasa ma baki. Inda nake damba da maza a ƙauyen mu.
Kin gani kuma ma saboda Allah wannan za a ce in aura.
Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka gida. Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka mota. Idan ka rabu da Hanifa, na yi alƙawarin zan baka duk abin da kake so.
Amma Alhaji, me ya kawo waɗannan abubuwan duka?
Da Hanifa da ranka, wanne ka fi so?
Ni dai gaskiya da al'aban man Hanifa ta.
Ku gaya min mana wace yarinya ce wannan?
Magana ce akan Sardauna.
Sardaunan banza, Sardaunan wofi, ya isa ya shiga gona ta, kafa shi in kafa rayuwarsa, in kafa nemansa, in kafa tunaninsa, in tsara wa kaina irana ta min abin da nake buƙata.
To ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, in dai ni ne, ka ƙyale ni da su, je ka.
Mesa Afin Productions presents Rashin Sani, Rashin Sani.
Babu wanda zan kuma yi wa gadi a rayuwata insha Allah.
A da ba na goyon bayan maganarka, amma a yanzu ina goyon bayan maganarka.
Friendship is a union which in some cases goes beyond blood boundary. Produced by the generous producer Abubakar Mesa.
Oho na gida Tija ba shine ba shi da lafiya.
Ubana?
Eh, shine ba shi da lafiya. Kuma wallahi na sake ki saki uku.
Ka sake ni?
Ai wannan mugun rashin hankali ne. Ke dai kin sani duk mutumin da mijinta yi mata shiga uku ba za su ƙara zama ba in ba an yi wani auren ba.
They live together, they share each and every moment together, but love makes them apart. How and why? Find out in Rashin Sani. Director Abubakar Haruna Mesa.
Zan ba da shawara ka samu a ɗan ƙulƙulla ko yaya ne, ko da aure ne ta na kisan wuta sai ta koma gidanka.
Na ji daɗin wannan kaci ɗin da muka yi ni da kai. Tuntuni dama ina ta mama ba kai ba Husna, ka fitar ka sabgarta. Idan ba haka ba ko na rantse ma da wanda yake busan numfashi sai na basar da kai. Ka ji abin da na gaya ma da kyau.
Amma Mamuda, wallahi ba kai mana halacci ba. Butuli kawai. Daman taya wanda ba a san asalinsa ba zai yi abin kirki.
And directed by Awal Usman Gado. Wannan shiri zai dinga zuwar muku duk ranar Lahadi. Da masu jin yaren Hausa za ku same shi a tashar Mesa a TV. Da yaren Faransanci za ku same shi a Difa 24 TV. Ga masu jin yaren Larabci kuwa za ku same shi a Jamaina 24 TV. Rashin Sani na nan tafe.
Tabbas idan ka ji ana yabon gwani, hannunsa ya kai kwarewa da biyan buƙata, samarwa da sahalewa shi ake kira jinjina. Ina amare da angwaye, yan mata da samari masu son su ringa ɗanɗashewa suna bacci kuma suna more rayuwarsu, domin bacci ɗaya ne daga cikin irin hutu na jin daɗin rayuwa. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa su ne suka zo muku da sababbin kayayyaki na amare da kuma angwaye. Haka zalika yan mata da samari su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun zo da sababbin kayayyakin gado na zamani wanda suka zo muku da shi domin kaucewa fara gurbin kayan more rayuwa. Katifu gangariya na zamani masu laushi lubus lukudus, irin da ka san kana tauna wato seed kamfo a bakinka. Muna da Uniflex, Jadeflex, Uniform Super, Uniform Orthopedic, Uniform Queen da kuma Royal Form, Royal Amarya, Royal Galaxy Super, Royal Galaxy Hard Super, Royal Orthopedic, Royal Supreme and Marvel Super. Muna da Rainbow Form, Rainbow Prime, Rainbow Rest da kuma Rainbow Classic, Good Form, Mocha Form, Casco Form, Farm Form da kuma akwai sosai irin katifu na gangariya. Baka bambance tsakanin zare da abawa sai ka zo kamfanin Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa. Shine kaɗai tilo ɗaya mai zuwa da kayan Royal Form domin gwangwaje amare da kuma angwayensu. Haka zalika samari da 'yan mata masu sha'awar kayayyakin wato bore rayuwa. Domin samun mu kai tsaye ko kuma samun mu adireshin mu kamar haka, sai a neme mu a lamba 11 Ibrahim Tahir Road, Kano, gidan Hajiya Amina Yar Mai Tuwo Plaza, shop number 11, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068785938 da kuma 08170916612. Haka zalika ba a nan muka tsaya ba, muna da katifu daidai kuɗin ku. Muna da Vitafoam, Corona Form, Grand, Deluxe, Shrine, Supreme, Vitafoam Harvard da kuma Vita Supreme Life Galaxy Quality da kuma sauransu daban-daban, wato Awala Form da kuma Resta Form. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa shine gangariya lamba ɗaya wajen samar da kayan Royal Form. Masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.